Barka da zuwa tashar Labarin Gaske. Idan wannan shine karinku na farko zuwa wannan tasha mai albarka, muna roƙo da ku danna subscribe, kana ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da irin wannan shirye-shiryenmu a koda yaushe. Ta faru ta ƙare, wannan jarumin wanda aka fi sani da Ɗan Yaya, jarumin barkwanci Abdul. To budurwarsa dai ta kai shi police station, inda ta sa a mai aski, inda aka aske mai gashin kansa da ya kai shekara wajen 3 ko 4 in ce yana tarawa. Yanzu dai an masa aski, an ɓata wannan gashin da ya daɗe yana tarawa. Wasu samari da dama suna ganin ai bai kamata a ce budurwar shi ce ta kai shi police station da har aka mai aski ba. Kamata ya a ce sun daɗe da rabuwa, laifinsa ne da har ya bata fuskar da za ta iya mai wannan wayan har ta kai shi ga 'yan sanda kuma su riƙe shi su mai irin wannan aski na cin mutunci. Wai ita ba ta son ganin shi sam sam da gashi, sai dai ya ringa sa hula kuma ya ringa shiga irin ta mutanen kirki, amma shi a ra'ayinsa ya ce sam baya ra'ayin irin wannan shigar, amma in ta tirsasa masa tsab zai iya ci gaba da wannan shigar da take so. Mun dai so mu tuntuɓi Ɗan Yaya ta wayar tarho, amma abin ya ci tura, ba mu same shi ba, inda muna ta kiran shi layinsa is busy. Amma muna sanar da ku cewa nan ba da jimawa ba kaɗan za mu kawo muku tattaunawar mu tare da shi. Wannan hotunan dai suna ta yaɗuwa a social media, inda jama'a dai ake ta mai dariya. To kada ku sha'afa, wannan labarai suna zuwa muku ne kai tsaye daga tashar Labarin Gaske. Idan wannan shine karinku na farko zuwa wannan tasha, muna roƙo da ku danna subscribe, kana ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da irin wannan shirye-shiryen namu a koda yaushe.